Lokaci mafi inganci na shan kankana shi ne da sanyin safiya kafin mutum ya ci komai. Mun tattaro muku wasu fa'idoji da ke tattare da shan kankana da sanyin safiya ko kuma kafin a ci komai da safe. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Sirrin fa'idojin shan kankana da sanyin safiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo na yau insha Allahu za ku ji wasu fa'idoji da ke tattare da shan kankana da sanyin safiya. Idan har mutum zai sha kankana da zaran ya gama cin abinci, maimakon ta yi masa amfani, sai dai ma ta yi masa illa ta hanyar haifa masa matsaloli kamar irin su kumburin ciki, yawaita yin gyatsa da sauran abubuwa marasa daɗi. Lokaci mafi inganci na shan kankana shi ne da sanyin safiya kafin mutum ya ci komai. Sannan kuma a bari a kai aƙalla tsawon mintuna 30 ko kuma da daddare a lokacin da abincin da aka ci na ƙarshe ya gama bin jiki, wato bayan ya narke a cikin ciki. Idan mutum zai jure ma aikata hakan, to babu shakka zai ga bambanci, kuma tun daga kan fatarsa zuwa ƙarfi da kuma lafiyar jikinsa. Mun tattaro muku wasu fa'idoji da ke tattare da shan kankana da sanyin safiya ko kuma kafin a ci komai da safe. Ko kun san da labarin cewa shan kankana a lokacin da ake cin abinci yana daƙile amfaninta? Lokaci mafi inganci na shan kankana shi ne da sanyin safiya kafin mutum ya ci komai. Ga kaɗan daga cikin fa'idojin da shan kankana da sanyin safiya ke haifarwa ga jikin ɗan adam. Na farko, gyara fatar jiki da magance ta daga kamuwa da matsalolin da zafin rana ke haifarwa. Na biyu, rage yiwuwar kamuwa da cutar daji da hawan jini da sauransu. Na uku, inganta samun barci mai kyau. Na huɗu, inganta ƙarfin jiki da aƙalla kaso 23%. Na biyar, ƙara saurin warkewar ciwuka da matsalolin fata da ninki 3. Na shida, ƙara lafiyar ma'aurata wajen gudanar da ibadar aure. Sinadaran arginine da ke cikin kankana na ƙara ƙarfin maza kamar yadda magungunan ƙara ƙarfi ke yi. Na bakwai, inganta garkuwar jiki. Saboda kankana tana ɗauke da sinadaran da ke shiga cikin jini ya wanke ƙwayoyin cutar da ke ciki. An fi samun alfanun kankana idan aka shanye ta gaba ɗaya har ɓawonta da ƙwallayenta, saboda su ma suna ɗauke da nasu sinadaran masu ɗimbin alfanu. Wannan su ne abubuwa bakwai na amfanin kankana ko kuma shan kankana da sanyin safiya kafin a ci komai. Da fatan al'umma za a ba da muhimmanci wajen shan kankana da sanyin safiya domin irin ayyukan da take yi a jikin ɗan adam. Muna fatan idan kun kalli wannan bidiyo za ku yi sharing domin sauran 'yan uwa al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.